Don haka wancan dambe ɓoye shi muka yi, muka aje abinmu sai ranar Lahadi. Kuɗi ma za a aza a damben. Ah, da tabarya ya tabarya ta yi barna, tabarya ta yi barna. Gargajiya.
Babban mu wallahi ba ma gode hankali.
Zaki jamash, wannan yadi na nawa ne? Yadi na 14. Da Allah ku riƙa riƙe min lissafi. Tsakiya yadi na 14. Ina kai ƙarshe wajen gura ba da yadi na 34. To ga dabban nan, ku yi ku yi saboda muna da dambe a gaba. Garkuwar Yahaya, ka ɗaura hannunka, za mu iya raba sa ko da yaushe. Mu je mu lashe wancan 50,000 yanzu yanzu nan. Ga damban nan tsakanin Dogon Shamsu maulace shi.
Auta.
Taimaka mai, dafa mai. Ɗan Hausa, taimaka Musa. Gali!
Ke ce karamar su.
Wai Allah na aya! Daure da gali! Daure da kai! Aya da kai shi dogon aleka! Dogon aleka ya da 34. An yi wani artabu amma an dawo daidai tsakanin Gali shagon Dogon Auta da shi da Dogon Shamsu. Ya ce da bugu ana yin kamar dai abin ba zai kai ba. Da alama yau wani ba zai sha ba a cikin ku. Dole da alama yau wani zai faɗi. Wannan ne ba shi ne ana yin sa. Kowa yana iya ƙoƙarin sa Allah. Dole ne gali. Wallahi Dogon Shamsu ya yi wani irin naushi amma Gali ya cinye. Gali ya yi ƙoƙari a wannan dambe. Ya ƙoƙari, Dogon Shamsu yana bugu dai. Ya ba shi dama amma ya zare. Ga damben na tsakanin Gali. Gali ya ba da hannu. Ya ba da hannu. Gaba da mamu wani abu. To ga damben na tsakanin Gali da shi da Dogon Shamsu. An tafi zagaye na biyu, turmi na biyu. Wallahi Gali dai ka ɗauki tuta tsakanin jiya da yau a ɓangaren kudu. Dole a jinjina ma Gali, ka yi ƙoƙari ya bacin gwargwado. Daure ka ƙara ƙoƙari Gali, daure ne ka ƙara. Wa ilaha illallah ya Gali shi kenan.
Soja maganin 'yan sanda, bare na mana halin girma soja.
Ya mata bige.
Mai gida bare na mana halin girma. Ka san ya ga mai ba shi halin
An
Sanu da yaƙi dubu na kare gaba dambe. Dogon Shamsu.
Wannan dambe ne na To, ina garkuwar Yahaya? Ya riƙe hannun garkuwar Yahaya. Gashi nan za a fafata wannan dambe tsakanin Ramadan Garba da shi da garkuwar Yahaya. Zai faɗi haka.
A Ramadan Garba, Ramadan, daga hannunka ka gaida masoya. Allah ya ba da sa'a. Garkuwar Yahaya, daga hannunka ka gaida masoya. Ha, Allah ya ba mai rabo sa'a. Rafali yanzu aikin ka ne ya rage gare ka. Ga damban na ana ɗauki ba daɗi. Ranar Lahadi idan Allah ya kai mu, ranar Lahadi idan Allah ya kai mu, akwai ajo wanda za a yi wa Bahagon Inda a nan gida ranar Lahadi, kuma akwai gagarumin damba na kuɗi wanda za a sa a ranar Lahadi. Damba uku ne masu kyau na kuɗi ranar Lahadi. Ta.
To ga damban ne tsakanin garkuwar Yahayan Tarasa da shi da Ramadan. Wanda ya samu nasara yana da naira 30,000 a tsakiyar sati, ba ranar Lahadi ba. Wanda aka samu nasara a kansa shi ma ba zai zauna haka ba, zai samu kuɗi naira 20,000. Ga damban nan kamar yadda kuke gani, waɗannan 'yan jaridu da suke yawo da kyamarori.
Su ne suka ɗauki nauyin wannan wasa domin ɗaukaka Hausa da al'adunta. Musamman suka taso suka zo wannan gari domin su ɗaukaka al'adun gargajiya. 'Yan dambe da suke dambe, kowa ya lura, kada ka saurari wannan zance. Kana jin ɗaukaka al'adun gargajiya, yanzu na ɗaukaka ma al'adun gargajiya. Da zarar ka ji ka ƙasa, to ya ɗaukaka al'adun gargajiya.
Allah shi ba Kowa ya
Dambe ne da kake ganin sa, babu wanda ya san me zai faru, saboda damben ya yi wani canji.
Eh.
Turmi uku za a yi, minti 3 ne so uku, mintuna 9 za a yi insha Allah a wannan dambe. Na san ba za a rabu lafiya a cikin wannan mintuna ba.
Sanin wurin bugu a dambe.
Eh, za a yi extra time ta kama.
Allah ya tsare.
Shagon Audun Tunga, ka shirya. Bahagon Manca, ka shirya. Shagon Audun Tunga, ka ɗaura hannunka. Feli, ka yi masu magana su yi dambe. Dambe suna dambe. ₦50,000 fa ba nan ba ce.
Damben kuɗi ne ba.
Kun san su wayannan ka gansu da kuɗi. Kuɗin baya ciwuwa ta daɗin rai.
‘Yan ba sa yi su ban zama.
Su suna neman wina ne. Ba zai wace an tashi duro ba. Dole sai wani ya kantsame wani, wani ya kantsame wani, da wani ya kantsame wani, shikenan. Na gaya muku yan kallo.
Ga damben.
Dambe ne da ya ɗan canza. Ba kamar yadda ake yin sa a baya ba.
A dawo lafiya.
Damben akwai hatsari a cikinsa.
A dawo lafiya.
Shi yasa kaga kowa yana taka tsantsan tsakanin Ramadan da shi da garkuwar Yahaya Tarasa.
Rauni ta
Wallahi ana tsoron tsoro, kowa na jin tsoron kowa. Don haka gashi nan alƙalin wasa ya tafi wurin abokin aikinsa, ya dakatar, ya lafi ma ya lafi, ya ce su yi dambe, babu wani ɓata lokaci, abin da yake so kenan. To da alama yanzu Musa kuɗi zai ƙare. Na baka bakin a gama wannan dambe, ka tai ka ta biɗa, amma ka bar ni in cika wannan aiki, saboda wannan aiki ne da kake ganin sa da ya taho daga sama, daga sama. Wallahi garkuwar Yahaya ya kai wani irin bugu, amma Ramadan bai yarda ba, ya janye. Gashi nan dai garkuwar Yahaya na taunawa, ya ga ya za a yi. Shi ma Ramadan din yana taunawa, ya ga yadda za a iya samu nasara ya cinye wannan kuɗi ₦30,000 a tsakiyar sati, wanda mafi akasari an fi cin wannan kuɗi ranar Lahadi, amma sai ga kuɗi a tsakiyar sati ranar Alhamis. Don haka kowa yana sha'awa ya ɗauko wani salo, kusan kowa ya karɓo shawara daga alƙalin wasa, ya dawo. Da alamu dai ina ganin a wannan zagaye wannan wasa zai ƙare. Ya kamata a matsayin ku da ake ganin gwanaye, faɗuwa kowa cikin ku ya faɗi. Ah! Ramadan Garba ya karɓi wani naushi amma ya cinye. Wallahi da alamu har yanzu Ramadan bai samu ya yi wani kyakkyawan duka ba. Garkuwar Yahaya shi ne yake ta ƙoƙarin kai duka, amma ba mu san me yake faruwa ba, ba mu san me Ramadan yake shiryawa ba. Da alama dai garkuwar Yahaya na ta kai wani irin duka, amma Ramadan yana kin yadda. Shi kuma Ramadan din ya yi magana, ya ce a daina tsome ido. Alƙalin wasa ya yi wa Ramadan gargaɗi na baki tare da yellow card ko wani abu ba. Ya mai gargaɗin baki. A koma a ji abu da ya ce a koma a ci gaba da wannan wasa. Ga damben nan tsakanin Ramadan Garba da shi da garkuwar Yahaya na ɓangaren Gurmaɗa. Gashi nan kowa yana ta abin da zai iya yi, yana ta iya ƙoƙarinsa. To ga damben nan! Ah! Wallahi la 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 la, yau Ramadan yana wani irin salo a wannan dambe, har yanzu bai wani kwakwaran bugu ba wanda za ka ce ya buga ba, saboda yana yin damben, yana sara, yana duban bakin gatari. Kamar yadda kuke gani, da alama damben nan naku zai iya kaiwa wajen turmi 5, don magana ta gaskiya sai an samu gwani a ciki. Ba zai wace an buga wannan wasa ba. Wani Ramadan Garba. Dai saura turmi.
Sannan kuma Muhammad Rabiu.
To ga damben nan.
Allah ya ƙara arziki mai gidanmu.
Aminu ya ce ai tun da ka ɗauki kan Ramadan.
Aminu Autan Ɗan Bunza.
Ka ɗauki kan Bahagon Inda.
Kaddara ka shirya.
To fa dambe.
Ka shirya.
Dambe da ni da kai.
Garkuwar Audun Tunga. Aminu Autan Ɗan Bunza. Gashi na ana ɗauki ba daɗi. Na nesa zaburo kai kallo.
Aminu Autan Ɗan Bunza.
La ilaha illallah.
Shagon
Wallahi.
Wannan bugun bai kai bai kai garkuwar Audun Tunga, Aminu.
Shagon Audu Jiniyo.
In kana ƙara shiri ka ƙara.
Shagon Audu Jiniyo. La ilaha illallah.
Wallahi wannan dukan ba zai kai garkuwa ba.
Shagon Audu Jiniyo.
Aminu autan nan Bunza garkuwa.
Aminin autan shagon Audu.
Aminu auta garkuwa.
Aminin autan shagon Audu. Ga damban nan ana yi.
Garkuwar Audun Tunga. Wallahi wannan dukan ba zai kai garkuwa ba. In kana canza duka ka canza, Aminu. Allah haka take, ko ba haka bane ba? Hagon inda ai karan kwaye shi. In kana canza salo ka canza. To garkuwar auta a garkuwar Audun Tunga, Aminin autan dan Bunza, garkuwar Audun Tunga ta na nesa zaburo kai kallo, ga sunan su biyu cikin larura, abun babu daɗi, fura da gishiri. Ta a biya mu mana ranar Lahadi idan Allah ya kai mu, akwai ajo na Bahagon Inda a nan gidan. Haka take, a biya 'yan kallo a nan ne in ana yi a yi an kusa rabawa at
Halin girma. Shago na Tunga zakin dambe.
Ga damban nan shagon Audu.
Shago Audu na Tunga ƙarfe.
Ta ga damban nan tsakanin Aminin autan ɗan Bunza daga ɓangaren arewa.
Shago Audu na Tunga zaki.
Shagon Audu Jiniyo daga ɓangaren Gurmaɗa.
Shago Audu na Tunga ƙarfe.
Shagon Audu Jiniyo fa.
Shago Audu na Tunga zaki. Shago baba na waya hannu.
Ga damban nan ana yi. Gurgun sarkin Keja ya aka ne, la haula wala quwwata illa billah, sai a yi dan ba a biya ku. Akwai dan tsakanin shagon ɗan digiri daga ɓangaren kudu da shagon garkuwar Bahagon Musa daga ɓangaren arewa.
Wannan bi shago Audu na Tunga.
An gama. Mu muke jira. Aminu na autan ɗan Bunza ya ce dama abokin dambe na ne, muna da la haula wala quwwata illa billah.
To kai da gaske, ka dai zo da hankali da babu in gaji. Wallahi kai da gaske.
To ka ji Musa Adi ya ce fa Aminu kai da gaske. Ka ga yadda aka yi wa Rubaɗi da eh.
Wancan, Wa raba wannan damban nan, da Allah wa raba.
Eh.
Wa raba wannan damban?
Wani dambe?
Damban Kadara da garkuwa.
A damban.
To wallahi an kallo sun muku Allah ya sauke.
Damban kadara fa su suka ce.
Kun ajiye dambe wai sai Lahadi.
A'a.
Ana yin dambe uku, huɗu, biyar, uku, huɗu, sau biyar ana yi.
To
A a ciki. Su suna tsoro ne.
Kai za ka
Wai sun ɓoye dambe wai sai Lahadi ya za sa ₦30,000. Ya kuke haka?
To.
Ya kamata a yi damban. A zo a yi damban. Ko kuma Ga wani abu ne.
Ga damban ana yi. Aminu na autan dan Bunza. Aminu na autan dan Bunza. La haula wala quwwata illa billah. Aminu na autan dan Bunza. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Wai Allah na, wai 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 wai. Gaskiya garkuwa ɗan